Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Miƙewa suka yi gabaki ɗayansu suna mai ficewa zuwa sashen Al'amin ɗin. Sai dai fa babu mai cewa da kowa komai har suka shiga sashin nasu. Ganin da Bilal ɗin ya yi Al'amin ya share shi ne ya sanya shi jawo hannun shi yana mai maido shi baya. Kai, don ubanka laifin me na aikata maka haka ne da har kake mini wani shariya? Ka san irin wahalar da na sha wajen nemo maka budurwar taka? Ko ka san har America na je in sanar da kai gaskiya ba tare da sanin Dad ba? Ganin kada in biye ma Dad ka cutu. Amma shi ne ka dawo kana ta wani basar da ni? Please ka yi min magana mana ko na ji sauƙi. Ɗan ɗaura mishi idanu ya yi, ganin ya idace maganar tashi cikin damuwa da take har cikin zuciyar shi. Ɗan zare hannun shi yana mai wucewa sai kuma ya dawo da baya. Ya dunƙule hannu ya kai wa Bilal ɗin naushin wasa. Yana mai rungume shi yake faɗin, komai ya wuce friend, ai na ce na gamsu da dukkanin bayanan da Dad ya yi ne. Dama don in ga yadda za ka yi ne don ubanka. Ya faɗa cikin yalwatacciyar fara'ar da yake jin shi sakat, tun da ya samu Dad ya faɗa mishi damuwar shi da dukkanin buƙatar shi. Shi ma Bilal ɗin rungume shi yana mai faɗin, ka ji shegen bisa, ashe dama hawan ruwana kake so ya tashi. To kada dai ka karya ma Ummi ni saboda ka san fa na kusa zama Dad. Da mamaki Al'amin ɗin ke kallon shi lokaci guda yana mai ɗan zare jikin shi daga Bilal ɗin. Sai kuma ya sake rungume shi yana mai faɗin, ka ce mun kusa zama dads, ƙila ma kafin lokacin na angwance. Da dukkanin farin ciki Bilal ɗin ya sanya hannu yana mai zagayo aminin nashi zuwa gare shi sosai. Yana mai jin daɗin shiryawar tasu. Farin ciki fal a zukatan abokan biyu kuma aminan da suka taso tun ƙuruciya, babu mai jin kansu. Da misalin ƙarfe 3 na yamma saƙon shiga yajin aiki ya iske ɗaukacin ɗaliban makarantar. Kuma ana umartar ɗalibai da su tattara su tafi gida har sai an buƙaci ganinsu. Hakan bai yi mana daɗi ba domin duk wani ɗalibai mai ƙwazo da son karatu baya fatan abin da ka tsaida mishi karatun nashi. Hakan ce ta sanya mun fara tattara komatsanmu. Kiran Sa Salim ne ya shigo wayata yana sanar da ni in maza in shirya zai ajiye ni sannan ya wuce. Ko awa ban ɗauka ba na shirya komai nawa, sallama muka yi da su Raihana wanda har gaban mota suka raka ni sannan suka juya su ma domin ƙarasa shirin barin makarantar. Cikin ‘yar walwala na gaida shi, ya kuwa tsare ni da idanu domin shi a ganin shi har ya zuwa yanzu walwalata ba ta koma yadda take ba a da. Lafiya lau Jan, sai kuka ji an shiga strike ko? Hmm. Sa ai mu hakan bai yi mana daɗi ba, matsalar mu da muke ƙoƙarin canza aji. Musamman ma mu da muke ƙoƙarin canza aji. To ya za a yi? Ai sai haƙuri. Gwamnatin ce ba ta da cika alƙawari, mu ma ba da son ranmu hakan ke faruwa ba. Sai dai fatan Allah ya kyauta kawai, ƙasar ce gabaki ɗaya sai yanda Allah ya yi kawai. Ya faɗa cikin ɗan murmushin da kan ƙara ƙawata fuskar shi. Sasalim mutum ne da yake da kyawun hulɗa da jama'a. Sam ba shi da tsanani irin na sauran maza. Hakan ce ta sanya yake lallaɓa ni kamar ƙwai. Ko yanzun da muke tafiya shi ne yake ta bani labari. Wasu in yi dariya, wasu in yi murmushi. Mu ne ba mu isa ƙauyen namu ba sai wajen ƙarfe 8 na dare. Wai a hakan ma domin lafiyayyiyar mota ce muke ciki. Ummata ta yi matuƙar mamakin ganina a daidai wannan lokacin. Shaida mata na yi tare muke da Malam Salim. Miƙewa ta yi ta shige ɗaki haɗi da sanya hijab ɗinta sannan ta ce in ce ya shigo. Dama Hajja ba ta nan, ta tafi gidansu da aka yi musu rashi, ba ta dawo ba har yanzu. Har cikin gida ya shiga, zama ya yi bisa tabarmar da Ummi ta shimfiɗa mishi a gefe. Cikin girmamawa yake gaida Umman tawa. Hakan na ƙara sanya ni jin daɗi, ko ba komai na san Allah ya haɗa ni da wanda ko nan gaba ba zan yi wani kuka ba a rayuwa. Bayan sun gama gaisawa ne ya miƙe haɗi da fita waje saboda har yanzu Umma ta ba ta wani sakin jiki da Sasalim ɗin. Ina jin kunyar surukuta ce take nuna mishi. Boot ya buɗe haɗi da ciro kayan masarufi masu yawa. Shiga da su cikin gidan ya fara yi da kanshi ina taya shi da abin da zan iya ɗauka. Hatta da ruwa masu yawa ya kawo mana na sha. Ummata kuwa sai godiya da shi albarka take zuba mishi. Domin dai ya riga ya kawo, ba za ta ce ba za ta amsa ba. Ko bayan da na raka shi kuɗi masu yawa ya kawo ya bani, a cewar shi zai yi kewata.
Kuma idan an koma zai zo da kanshi ya ɗauke ni. Ƙin amsa na yi ina mai cewa haba, abin ai sai ya yi yawa. Sai da ya nuna mini tsananin ɓacin ranshi sannan na amsa ina mai ƙara mishi godiya. A kan idanuna ya ja motar tashi ya bar ƙofar gidan namu. Ni ma da kallo na kuma bin gidan namu. Rayuwa kenan, wai a ce ni da nake zaune a wannan kangon har Sir Salim ya gani kuma ya amince da aurena a haka ba tare da ya yi dubi da tsananin talaucinmu ba. Har mahaifiyarshi tana iya kwana a wannan ruɓaɓɓen gidan da katangar banɗaki ce kawai ta ƙasa. Sauran duk danni ne, domin kuwa ko ɗakin da muke kwana na bukka ne. Babu abin da zan ce da Sir Salim sai dai godiya, ya so ni haƙiƙa, ya nuna mini ƙauna kuma sun mana halacci daga shi har mahaifiyar shi. Ko da zai tafi sai da yanayin fuskar shi ya canza. Lallai na yarda da ƙaunar da Sir Salim ɗin ke nuna mini. A zahirin gaskiya ni ma na yarda da auren nashi 100%. Sai dai fatan Allah ya ba mu zaman lafiya. Ko da na ba Ummata kuɗin, faɗa ta hau yi kamar za ta buge ni. Wai ba ni da tunani. Abin ai ya yi yawa tunda ba siyan ki za su yi ba. Ko kwanaki da ammin shi ta zo ai ba ki ga iyayen abin alkhairin da ta yi mana ba. Kar in sake in ga kin kuma karɓar wani abu daga hannun shi. In ba haka ba sai na saɓa miki wallahi. Ni dai da kallo nake bin ta yadda ta fatattake tana faɗa kai ka ce roƙon shi ne. To abin dai bai dame ni ba saboda na san halin kayata, dole in lallaɓa ta. In samu mu rabu lafiya tunda abin ya kusa saura ƙiris ya rage. Hajja ma da ta shigo ta tadda kaya tulli tsakar gida sai da ta girgiza. To ko da Ummata ta nuna mata kuɗin ita ma faɗa ta hau yi, a cewarta ita ma gaskiya a bar amsar abin hannunsu har sai ran da Allah ya sa aka mallaka musu ni. Hajja mutuniyar kirki ce, sam ba ta da baƙin hali. Lafiya ƙalau suke zaune da Ummata kamar wasu ‘yan uwa. To shi ma malam ɗin haka yake, ko ba komai zuwan namu ya ɗan sama masa waraka daga cikin halin da suke ciki. Su ne yanzu har da cin shinkafa 'yar gwamnati da shan ruwan roba. Ai sai son barka wallahi. A haka muka kwana firar makaranta da Ummata tana daɗa jan hankalina a kan in maida hankali a kan abin da ya kai ni banda kula ƙawaye barkatai ko samarin makaranta. Ce mata na yi wace ni yanda duk makaranta ta ɗauka a kan cewa ni budurwar Sir Salim ce kuma ni ce wadda zai aura. Ai su kansu ma samarin shakka ta suke yi. Domin Sir Salim ɗin a makarantar malami ne da ya san abin da yake yi, sam ba shi da kula 'yan mata. Duk kuwa da barkwancin shi, samarin ma baya sake musu sai 'yan kaɗan gudun raini irin na ɗalibai. Ba su tsaya neman abin da za su ci ba a cikin gidan, a tare da Bilal ɗin suka fita zuwa nashi gidan. Sai dai duk yadda Ummi ta kai da son Al'amin ya ci abincin nata, Sai dai kawai ya buɗa shi kawai, shi ko Bilal sakin jiki ya kwashi girkin matar tashi. Sannan suka sake fita zuwa kamfanoninsu domin su duba ayyuka, duk da an tashi aiki kuwa. Hajiya Kubura ba ta bi ta kan Alhaji Mustapha da yake ƙasar ba, ta sanya kai ta yi ficewarta wajen harkokinta. Su Hajiyas ne ma suka zo suka ɗauke ta har gida a kan idon shi suka fita. Hakan ce ta sanya shi shi ma shiryawa ya fita zuwa wajen Alhaji Auwalu domin su tattauna a kan batun Al'amin ɗin. To ko da ya same shi a kan batun bai hana ba, domin dukkanin abin da ke faruwa Hajiya Zainab ta faɗa mishi. Hatta da halin yarinyar da nagartar mahaifiyar yarinyar ba su da matsala a kan tarbiyyar yarinyar. Domin haka ne ya sanya suka yanke shawarar nema ma Al'amin ɗin ita yarinyar. Alabishi asalin nata a hankali za su nemo shi. Kiran Al'amin ɗin suka yi da misalin ƙarfe 8 na dare lokacin suna tare da Bilal a hanyarsu na komawa gidan Bilal ɗin domin ya sauke shi. Karkata kan motar ya yi zuwa gidan Alhaji Auwalun, a tare suka shiga da Bilal ɗin har cikin gidan. Hajiya Zainab suka tadda zaune a falo tana kallo, gaida ta suka shiga yi cikin girmamawa. Ita ma amsawa take yi cikin sakin fuska tana tambayar Bilal iyali, tana tambayar Al'amin ƙarfin jiki. Bayan sun amsa mata ne ya sanya ta cewa su shigo falon Alhajin suna ciki. Sallama suka yi suka koma gefe can ƙasa suka zauna. Al'amin har da dukar da kai ƙasa suka shiga gaida iyayen nasu. Alhaji Auwalu ne ya yi gyaran murya. Al'amin, mahaifinka ya zo ya same ni a kan wani batu. Alal haƙiƙa na ji daɗin jin wannan zancen daga gare ka. Kuma ko ba komai muna alfahari da kai ta wannan fannin. Kaf zuri'armu babu yaro mai tunanin manya da hangen nesan ka. Saboda haka mun yanke shawarar gobe idan Allah ya kai mu, Za mu je da kai ka nuna mana inda ita mahaifiyar yarinyar take. Sannan magana ta biyu, kamar yadda ka ce ba ka so mahaifiyarka ta ji, to ba za mu taɓa bari ta ji ba, sannan muna so duk abin da ka ga mun aiwatar ka sanya mana ido. Kai dai yarinya kake so a aura maka, kuma insha Allahu za mu yi dukkan iya ƙoƙarinmu mu ga ka same ta kamar yadda ka buƙata. Allah ya yi maku albarka, ya sanya ku fi haka, ya ba ku ikon taimakon na ƙasa da ku a ko'ina kuke a rayuwa. Haƙiƙa ba Al'amin ba, har Bilal ya ji daɗin wannan magana ta wan mahaifin shi. Yana matuƙar alfahari da iyayen nashi a ko'ina yake. Su ɗin masu son su ne, masu girmama ra'ayi da muradinsu ne. Dama ko ba komai ya san Alhaji Auwalun da mahaifin nashi ba zai taɓa samun matsala da su ba. Ga dai wadda za a sha dagi da ita can, duk ranar da ta ji, sai dai koma mene ne ya shirya ma hakan. Ya shirya ɗaukar duk wani ƙalubale da tarnaƙi da kan iya tasowa a nan gaba. Muryar mahaifin nashi ya tsinkaya yana tambayar shi ko da akwai wani abu kuma. Girgiza mishi kai ya shiga yi yana mai godiya da sanya ma mahaifin nashi albarka. Shi ma Bilal ta ɓangaren shi daɗi yake ji, ko ba komai yanzun ne zai shawo kan abokin nashi tun bayan shigar shi soyayya. Umartarsu suka yi da su tashi su tafi, zuwa goben za su wuce. A mota ne Al'amin ɗin ke ce ma Bilal ya shirya, lallai fa da shi za a yi wannan tafiyar. Gyaɗa mishi kai yayi yana mai cewa Allah ya kai mu. Har yanzu mamakin Al'amin ɗin yake yi, kai idan a da aka ce maka Al'amin zai faɗa soyayya irin haka za ka ƙaryata. Mutumin da 'yan matan da suka kawo mishi ƙoƙon bararsu 'ya'yan masu kuɗi, ga kyau ga ilimin boko. Amma shi duk ba su yi mashi ba, Suhan ita ya gani ta yi daidai da muradin shi. To dama haka duniyar take, duk inda tausayi yake to fa akwai soyayya a tsakani. Dama shi ɗin abokin nashi kawai yake yi. Abokin nashi kawai yake ji, amma tabbas ya san wannan lokacin yana nan zuwa. Kuma ko ba komai dai Suhan ta cancanci a so ta, ta cancanci zama uwar 'ya'yansa. Yarinya ce mai tarbiyya da biyayya da girmama na gaba da ita. Duk wani namiji wanda ya san abin da yake yi zai yi fatan a ce Suhan ɗin ta zama uwa ga 'ya'yan shi. Har ƙofar gida ya sauke shi yana mai kaɗa kan motar shi zuwa nasu gidan. Mama Talatu da Mari an sha barbaɗe-barbaɗe a cikin girki, an jera ma Al'amin a dining table ɗin shi. Wanda Hajiya Kubra ce ta sanya su yin hakan, a cewarta idan ya dawo ba sai ya nema ba. Sai dai da ta san abin da za su barbaɗa ma yaron nata, to da ko kusa ba ta fara barin Mari na shiga sashen Al'amin ɗin ba idan baya nan. Sai dai kallo ɗaya ya yi ma abincin ya ji zuciyar shi na matuƙar tashi, duk kuwa da irin kyawun abincin da namomin da suke ciki. Iro mai ba fulawoyi ruwa ya kira a waya ya ce ya zo ya kwashe abincin su je su ci idan suna so. Da gudun shi ya taho ɗakin na Al'amin domin ya san cimar da za a shirya ma uban ɗakin nasu daban ce da wadda za a ba su, balle yanzu da Mama Talatun take ƙwange wajen ba da kayan abinci masu girkin. Duk da har da ita za a ci, amma ta gwammace su ci ba daɗi tana tara sauran a ɗakinta. In sun taru ta ba Mari a sace ta je can wasu ƙauyukan ta siyar a banza. Ce mashi ya yi idan sun cinye su bar warmers ɗin a wurinsu. Godiya ya shiga zubawa yana mai ɗauka ya fice. Saboda mugun abu irin na mutanen yanzu, shi kaɗai ya je ya ɓoye ya ci abinci ya yi ƙat. Har da lashe kwano yake yi. Dama Al'amin ya san irin ƙazantar Iro, hakan ce ta sanya shi cewa ya bar su a wajen shi. Washegari za mu iya cewa Al'amin ɗin ya riga kowa tashi, bayan ya gama sallolin shi ne ya koma ya ɗan kwanta. Tuni bacci mai nauyi ya sure shi, za mu iya cewa bai samu baccin kirki ba. Da ya kulle idanun shi, Suhan ɗin kawai yake hangowa. Zaune da saurayi suna fira har tana dariya. Abin ya matuƙar tsaya mishi a rai, sai kuma maganganun Umma da suke yi mishi amsa kuwa a kunne. Wai wannan da ya gansu tare shi ne saurayinta wanda har an nema mishi aurenta kuma Umma ta ba shi. Sai ya tashi zaune ya jawo fulo ya matse shi kamar zai yaga shi. Sai kuma ya koma ya kwanta yana mai sakin ɗan guntun tsaki. Mamakin kanshi yake yi, wai ashe haka soyayya take? Ashe haka kowa ke ji tun farkon asalin asali? Me ya sanya shi janye maganar tashi saboda wani hargagi na mom ɗin tashi? Ai ga shi nan wankin hula yana neman kai shi dare. A haka dai ya kwana har aka kira sallar asubahi. Wajen ƙarfe 8 na safe ya fito cikin shirin shi na manyan kaya, fara ƙal ɗin shadda ce gizna, sai tashin ƙamshi da walwali take yi. An yi mata ɗinkin doguwar riga kusan har ƙasa.
Ta sha aikin golden a jikinta, takalmin ƙafar shi ma golden ne haɗe da hular da ke bisa kanshi. Ya yi masifar kyau, idan ka hango shi daga nesa za ka iya cewa ango ne. Harabar gidan ya fito riƙe da waya da ɗan makullin sashin nashi da ya kulle domin ya kula ana shigar mishi ɗaki idan baya nan. Hakan ce ta sanya tun jiya ya aika aka amso mashi makullin ɗakin wajen Mama Talatu. Bilal yake ta faman kira yana sakin ɗan guntun tsaki a fili saboda rashin ɗaukar wayar tashi da bai yi ba. Gate ya ga an buɗe, sai ga motar Bilal ɗin ta danno kai a guje cikin gidan. Bayan ya yi fakin ne ya fito shi ma sanye da shadda ruwan army green, sai ɗaukar idanu yake yi. Da ɗan sauri ya ƙaraso wajen da Al'amin ɗin ke tsaye yana faɗin, "Ran ango ya daɗe." Ya faɗa yana mashi alamar jinjina haka cikin wasa. Ɗan tamke fuska Al'amin ya yi yana mashi alamun to ya tona musu asiri. Ɗan waiwayawa Bilal ɗin ya yi bayan su ya ga babu mai kallon su, sai kuma ya saki dariya mai sauti yana faɗin, "Shegen gora. Wannan kyau haka kamar yau ne ɗaurin auren." Sai a lokacin ya saki ɗan murmushi yana faɗin, "Bana cike da iskancin ka fa friend. Baka ji yadda gabana ke ta faman faɗuwa ba. Gashi ina ta kiran ka baka ɗaga ba. Ai ina ganin kiran to na riga na kusa ƙarasowa, shine na ce bari kawai in bari in iso sai in ji menene." Sashin Alhaji Mustapha suka rankaya, sun tadda ya shirya cikin shadda sky blue mai babbar riga, shi ma ya yi kyau ainun. Dama Alhaji Mustapha ba dai kyau ba. A tare suka fito, Mudi suka sanya ya fidda musu wata mota ƙirar jeep da tun jiya Al'amin ɗin ya sanya shi wanke ta. Bilal ne ya shiga mazaunin direba sai Al'amin a gefen shi, yayin da Alhaji Mustapha ya shiga baya suka nufi gidan Alhaji Auwalun. Shi ma sun tadda ya shirya, ba ɓata lokaci suka ɗauki hanya, yayin da Alhaji Mustapha da yayan nashi suke ta firarsu daga can baya, shi kuma gogon naka ya luluƙa duniyar tunani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.